Aṣíwájú mi yẹn power ọlọ́dẹ dààmú aṣíwájú.
Ƙuri'a miliyan 10,900 da wani abu 'yan Najeriya a primary election suka zaɓe shi. Masu katin jam'iyya 'yan ƙasa. Akwai mutanen kuma da za su dangwala masa nan gaba ba masu da katin jam'iyyar APC. 'Yan kishin ƙasa ne kurum za su zaɓi Tinubu. Domin gode a mutanen Najeriya, shi ma kuma muna gode masa da ya fito ya gode a 'yan Najeriya. Ai kaga ya karɓi certificate ɗinsa na takara.
Amma Alhaji Garba, a magana ƙuri'a 10,900,000 da kake magana.
Ka gani ko? Eh.
Da Allah ka ba mu labari, ka halarci filin zaɓen nan, kaga irin lissafin da ake na dokin Rano?
Ni kwa ni na halarci filin zaɓe, to dokin Rano ake kirgawa?
Sai ka ji an ce ɗaya, biyu, uku, 10, 30, 40, 170, sai ka ji ana 321 fa.
Sai ka yi waye zamani ne. Jiya ma ka yi maganan nan, kace da ni gashi ka nace ka kula da lahirar ka, ko ban gaya maka ba?
Na'am.
Kuma ai ba lissafin dokin Rano ba, mu yi na kifiya ma.
To.
Kai mu tafi hadir ba mu je mu kirgo. Kana ji?
Ina jin ka ba.
Ni Abin da na yadda, yawa, abin da na yadda da shi a nan. Ita dai rayuwa Allah ne yake hukuntawa kowa ya yi ta, ko? Kuma Allah ne yake cewa ka zama kaza ko kuma ka zama na sauke ka. Ba ka ganin yadda ake yana da kanan wani ne jam'iyyun da babu ba rijista ma jam'iyyun
Ai ko dai ai ko akwai karin magana na banta ajibi.
To da aka yi me? Da aka yi me?
Mai bin sahun kura baya zuwa gidan kaji da annishuwa.
Oh, to ni na gaya maka duk wanda ya sa sawun kura a gaba so yake ganna ta yi shi ma yayi yadda zai yi. Su raba tafiya. Kowa ya Sai barin ga ya baka wani tarihi da kolo da budurwar kolo. Yawa an maka zace a dunkule. Ka san a gargajiya da akan tura mutum gabar a ce to ba za ka dawo ba sai ka rubuta Qur'ani. Aka tura kolo gabar. Ya je ya ci karatu, ya ci tilawa, ya karatu, ya rubuta Qur'ani. Ya da shekara 13 sannan ya rubuta Qur'ani. To da zai dawo gida, lokacin da zai dawo gida a lokacin shekararsa 23. To sai aka yi masa kwatanci. Aka ce to in ka zo fa aure za a ɗaura maka ko kan ka zo a ɗaura ma aure. Ka san haka ake yi ko?
To fa.
To sai aka lissafa ma yaran da ya bari, akwai wata ana ce mata wace ce Zilele. To amma kullum hancin ta fal da majina. Aka ce ka rabe da Zilele? Yace na san Zilele. Yace to ya ka gani? Yace ba na son ta, majina ce a hancin ta, kaza ma ce wannan. Aka ce ai yanzu baka san yadda ta zama ba. To ka san wancan? Yace eh. Ya take? Yace yawan kashi a gona. Aka lissafa masa yara duk iki zaɓa. Sai ya ce to shi dai aka faɗo wata can yar gidan wani sarkin sara, ya ce to a bashi ita. Ya raina waɗannan. Yau ba shi kenan ba, kolo ya dawo gida ya zo ta da yarinya Zilele kamar zinariya, ta ci kwalliya, ta ci gwagwarci, yake a fasa auren wancan a ɗaura auren wannan. A'a, to ita duniya ta yi wa fanta ma ai, kana ji? Ka gani lokacin da suke tsine wa siyasa, suke cewa ministoci bala'i, suna cikin bala'i da matansu. Ai yayi wannan a Najeriya. Kuma PDP nan ga bidiyo nan yana yawo inda yake rangada mata addu'a baka a matsayinta na kafira. Pantami ya fita daga wancan tsari na musulunci ya fada kafirci. Ko ba haka shi muna kira ga mutane ku daina zagin sana'ar da ba taku ba. Wallahi wata ran Allah zai jarabe ka in ka zage barawo ka haura gidan wani. Da daddare a kama ka tsuru tsuru a ka kai ne.
Garba Kore ya ce zaɓen tabbatar da shugaba Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da tarin ƙuri'u sama da miliyan 10 hakika an yi an gama. Kafin yamma a zaɓen dugari an ƙirga ya koma karo na biyu. Da haka ya ce babu shakka 'yan Najeriya sun gwada sakayya.
Wata kalma na ga shugaban ƙasa yi ƙara bani tausayi, ƙara burge ni. Allah ya taimake shi, Allah ya cika ma burinsa. Kabiru.
Na'am.
Mai girma shugaban ƙasar Najeriya yau yake gaya wa 'yan Najeriya cewa shi ba da horon hutu ba. Hutu a gurinsa ya ƙare har sai ya tabbatar da nasarar 'yan Najeriya, zaman lafiya da tabbatar da tsaro da inganta tattalin arziki da ayyuka na raya ƙasa da empowerment ga al'umma. Irin goma ta arzikin nan dai da yake yi gata nan. To yana gaya 'yan Najeriya bacci a gurinsa da hutu babu har sai ya gama waɗannan. Allah ka taimaki Tinubu, Allah ka baya sa, Allah ka cika ma burinsa. Amin.
To amma Alhaji Garba, ai dama an yi magana.
To.
Idan kura ta ce ta gaji da gudu, to tabbaci hakika ta hango tarko na murmushi ne.
Ita kura an ta ce ta gaji da gudu?
Yawa, to ta hango tarko na murmushi.
To, ai shi da bai ce ya gaji ba, ce ai babu zancen hutawa a gurinsa har sai ya yi waɗannan. Amma kai Kabiru, ka duba ƙuri'ar da aka bai ba Allah nan, ka duba fa. Ƙuri'a miliyan 10,900 da wani abu 'yan Najeriya a primary election suka zaɓe shi. Masu katin jam'iyya 'yan ƙasa. Akwai mutanen kuma da za su dangwala masa nan gaba ba masu da katin jam'iyyar APC. 'Yan kishin ƙasa ne kurum za su zaɓi Tinubu. Domin gode a mutanen Najeriya, shi ma kuma Muna gode masa da ya fito ya gode a 'yan Najeriya. Ai kaga ya karɓi certificate ɗinsa na takara.
Amma Alhaji Garba, a maganar ƙuri'a 10,900,000 da kake magana.
Ka gani ko? Eh.
Da Allah ka ba mu labari, ka halarci filin zaɓen nan, kaga irin lissafin da ake na dokin Rano?
Ni kwa ni na halarci filin zaɓe, to dokin Rano ake kirgawa?
Sai ka ji an ce 1, 2, 3, 10, 30, 40, 170, sai ka ji ana 321 fa.
Sai ka yi waye zamani ne. Jiya ma ka yi maganan nan, kace da ni gashi ka nace ka kula da lahirar ka, ko ban gaya maka ba?
Na'am.
Kuma ai ba lissafin dokin Rano ba, mu yi na kifiya ma.
To.
Kai mu tafi hadir ba mu je mu kirgo. Kana ji?
Ina jin ka baba.
Ni abin da na yadda, yawa, abin da na yadda da shi a nan. Ita dai rayuwa Allah ne yake hukuntawa kowa ya yi ta ko? Kuma Allah ne yake cewa ka zama kaza ko kuma ka zama na sauke ka. Ba ka ganin yadda ake yana da kanan wani ne jam'iyyun da babu ba rijista ma jam'iyyun
Ai kuwa dai ai kuwa akwai karin magana na banta ajibi.
To da aka yi me? Da aka yi me?
Mai bin sahun kura baya zuwa gidan kaji da annushuwa.
Oh, to ni na gaya maka duk wanda ya sa sawun kura a gaba so yake ganna ta yi shi ma yayi yadda zai yi. Su raba tafiya. Kowa ya kama gabansa domin
Alhaji Garba, kana da yakinin cewa 10,900,000 da kuka samu ƙuri'u a zaɓen kaɗa kaɗa da kirge-kirge abin da kake so, kana kallon za ku maimaita wannan ƙuri'a?
Kabiru, wa yake yi ne? Gaya min wannan yake yi. To an baka misali da nan Kano. Ai kaga yanzu a cikin ka zo firamare muka fidda ƙuri'a 500,000 ko? To idan kowa ya fito, mutanen gari da za su taimaki jam'iyyar APC da Abba Gida Gida da Tinubu. Ƙuri'a 500 za mu kuma ƙirga nan gaba? 500 ne za su zaɓi Tinubu?
Alhaji Garba, ta tabbata dai Kano ta Madugu ce kenan.
Ai, kaga. Kaga ita ba firamare algashi ɗin nan kamar ka shafa bayan tunkiya ne kafin ka saya, ko baka gane ba ne? Kamar shafa bayan tunkiya ne, yanzu kaga ana ta sayan ragunan lahiya, ko kamar ka je ka dafa bayan rago ne ka kare maka kallo. To daidai yake da wannan lamari. Mun gode wa Allah. Amma kowa zai ga abin da za mu yi. Za mu yi zaɓe kuma za mu ci zaɓe da ikon Allah. Allah muka bar wa.
Kana nufin idan akuya ta tsaya kallon mahauta ta da kaddara wuka?
Allah ne zai zaɓe. Ta da to wannan ya za ta yi da ba ta zo a daure ba, in dai ka ganta a daure ta da kaddara wuka, ai to ya za ta yi? Kowa da abin da aka gada mara ai ko kowa ya haƙuri irin na tattabara.
A kwalitin 'yan sabuwar tafiya da ke cewa a kiyaye APC domin ka a faɗa gidan jiya.
Yan sabuwar tafiya, yan sabuwar bacin rai, sabon bacin rai. Daman duniya ba haka take ba, in ka cika gaggawa, kana kallo kana ji kana gani garin gyaran targaɗe sai karaya ta bayyana. Kyale mutane da son zuciyarsu, ƙyale su, ƙyale su ba jima gani. An binne tsohuwa da rai, kowa ya ƙara dabararsa. Amma dai kowa ya riƙe Allahnsa, mu ma shi muka riƙe. Kowa ya dogara da Allah ya huta, kuma kowa ya yarda da kaddara. In Allah ya ba mu agogi.
Ka yadda ka ji an ce kun samu ƙuri'a 10,900,000 har da 'yan mutsamutsai, baka tsorata ba?
To an rabin ƙuri'a bai samu rabin ƙuri'a da zai samu a Najeriya ba. Wannan mu ne kawai muka fito, mu ne kawai muka fito delegate muka zaɓe shi, mu ne kawai. Kato bayan kato da aka yi, kuma ƙirga da kake cewa an ƙirga ɗaya an tafi 10, wata ɗaya ma ba tafi 100 daraja ba, kai da kake rage kaya har abada ku ba kwa ganewa. So nawa za ka ƙirga yanzu wani mutum ɗayan ba ya fi mutum 1000 ba, Kabiru? Ai ya fi mutum 1000. Arziki na Allah ne. Mu kuma ba za mu zalunci kowa ba.
Alhaji Garba, wanda ba ya masa haihuwa a gida ba, me ya haɗa shi da famfas?
A'a, to shi ka sani ko yana sawa? Ka ji ka do Allah, famfas ɗin ba akwai na manya ba, akwai na yara, ka ji ka Kabiru. To ma ka ga mutum da famfas ina ruwanka da tambaya, Kabiru, ka ji ka do Allah. Ba a zamani muke ba, ka ga karkai, ka ga do Allah ka ƙyale mutanen nan na Najeriya. Kyale su, kowa da irin wayansa. Kuma shi dabara, baka ji an ce tsuntsu mai wayo a wuya tarko yake kama shi ba, Kabiru? Duk abin da za ka yi ka dogara ga Allah. Mu muna gaya mutane su riƙe Allah. Allah ne abin dogaro. To in ka riƙe Allah ka huta. Ai kar ka zama malaman nan na zamani. Allah a baka Qur'ani a hannu sannan zuciya akan naira. Ga su nan. Kowa ka gaya masa ka ji ya ce.
Alhaji Garba, idan malalace ce yana tunani, me kake tsammani?
An cuce shi tunda bai samu. Hankali ya fara dawowa jikinsa kenan. Sai a bashi ruwa, a bashi abinci, a sa
Ba ka tsammanin ne ma yake a bashi tabarmar da zai kwanta ya yi bacci?
To ya zama mai hankalin kenan, ya dawo cikin hayyacinsa. Sai a je a yi ma aski, a mai wanka, a bashi sabon kaya, a nema turare a fesa masa. Baba ya dawo kenan. Eh, mahaukaci ya warke. Ai dama mahaukaci yana warkewa, Kabiru.
Wato a kaɗa a raya kun gama cin zaɓen kuɗi.
Nan da wata 8 za mu shiga zaɓe, ba a kaɗa a raya ba. Muna jiran Allah ya bamu. Lokacin in yayi za mu zo mu yi zaɓe layi, mu bi layi mu je mu dangwala ɗan takararmu. Kuma kowa ba mu hana shi dangwala ɗan takararsa ba. Ga 'yan takara nan barjak, mu abun farin ciki ma Kabiru, 'yan takara ba karuwa suke ba a Najeriya, ga su nan barjak.
To da yake ma muna maganar shugaban ƙasa, gwamnan Jigawa Ɗan Moɗe ya magana.
Ɗan Moɗe na gari na kowa.
Ya ce gamsuwa da jagorancin shugaba Tinubu a ruwan sanyi 'yan ƙasa za a sake zaɓarsa.
Da ikon Allah kuwa, Ɗan Moɗe ya ga gaskiya ya faɗi gaskiya.
An yi akwai yana duba waya na baba.
To in bai duba waya ba me zai gani? In ya duba waya me zai gani? Waya tana canza Allah ne, Kabiru? Ko ku ce aka da kai yawan korafi gaskiya ne a gun mutane. Ai bari ka ji, ai kaga Ai da kaza da zakara ba sa shiru da bakin su ko sun ƙoshi.
Saboda me na baba?
Ko ba sa daina nema. Kana ji? Kaza da zakara ko sun ƙoshi ba sa daina kuka, ba sa daina nema. Ko ba haka suke ba?
Alhaji Garba ya ce a ruwan sanyi ba tare da an kai ruwan rana ba.
Da ikon Allah ba wanda za a daka, ba wanda za a mara, Tinubu zai koma kan kujera da ikon Allah. Ai dan Modi ya faɗi gaskiya. Duk gwamnonin mu za su ci zaɓe da ikon Allah. Wai ba da Allah
Alhaji Garba ba a shaidan mai haƙuri sai ya sa wayarsa a 1% ka cire ka sa taka fa.
To amma mu mun shaida an muka roki Allah zai baka. Kowa roƙon Allah yake, muna roƙo suna roƙo. Allah ka ba mu ka hana su. Mu muna roƙon Allah ka ba mu, Kabiru. Wannan Allah muke roƙo.
Gawan ma da an ce har yanzu akwai hajijiya, ruwa da jini ba sa tafiya tare.
Yo hajijiya ma ina ka ganta baka tayi sama ba. Ka shiga gajimare ka ga hajijiya ka ga ikon Allah. An gaya ma duniya zaune take kawai, ita duniya ba juya take ba, da duniya tsaye take rana za ta faɗi. Kabiru, kaji ka da Allah. Ai duniyar ma juyawa take kaman ƙwallon kafa. Da tsaye take rana tsayawa za ta yi ba faɗuwa, ba dare ba rana.
To a nan kuma a jihar Zamfara Sanata Yari.
Yari na ko yari namu.
Ya raba shanu guda 500 a mazaɓu 147 na jihar Zamfara domin hidimar sallah.
An jiya kana magana ka ga raguna 700, na ce mai aka fara, wai mahaukaciya ta shigo rawa ana kuɗin ki sun ƙare, tana yanzu na fara.
To fa.
Ai Abdul Aziz Yari, Kabiru. Goshi kenan mai tadda arziki, mai danguro arziki, mai gaida Allah ransa lokacin sallah in yayi. Yari na kowa. Kabiru.
Na'am.
Akwai mutane da dama wanda suke gaba ɗaya Allah ya duniya ya raya su ya albarkace su. Kana ji?
Na'am.
Kuma gaba ɗayansu su albarka ne. Su raka gyatuma, su raka gyatuma aikin hajji, su raka ta umara. In sun dawo gida kuma su bi dangi su ba su raguna. A ci a lahiya. To mu abin da muke kallo, abin da yare yake, Allah kai masa na alkhairi. Allah ka saka wa Abdul Aziz.
Ai na ga wani ya yi rubutu a kaman section ya ce kwara da wannan shanu 500 a kai sojoji 500 Zamfara. A tura Bukuyum, a tura Tsafar sauran sassa.
Ai Allah shine zamani. Idan Allah yana maganin abu shi yake maganin abu, shi yake saukar da abu. Wallahi da yari zai iya maganin masifar Najeriya ba ta Zamfara ba. Wallahi yau zai warware ta. Amma kaya za ka yi da ikon Allah? Kabiru, wannan masifa ta Najeriya fa ikon Allah ce, wanda bai yarda ba ma ya halaka kowane ne. Wallahi ikon Allah ce. Allah mun tuba. Shi yasa muka ce masu hankali mu koma istighfari mu roki Allah. Allah ka yafe mana tarin kurakuran mu yan Najeriya. Ka saka mana Najeriya ta koma daidai.
Za a ba da su, Alhaji Garba?
500 ɗin banza su ka gani su ka faɗa, wallahi sun fi 500. Yo me wannan a gurin arzikin Yari? Ai arzikin Yari ƙasa ne, ɗiba ake ana bayarwa, Allah yana ƙarowa. Allah fa ya riga ya alƙawari mai bayarwa ba zai ƙarar ba, zai kyauta ba ta ƙarar da arziki in ji Allah. Haka Allah ya faɗa. Annabi ya gaya mana. Malamai sun faɗa.
Amma abokinka baya kyauta baya sadaka sai malaman gari sun matsa masa.
Wani abu to kai ka san shi, wannan ba ruwa na, za ka yi zakin ka kai duka a murɗa, ba ruwa na wannan, kai ka san shi. Ni da wannan abokin. Eh, sai mu ce Allah ya shirye shi, kar ka ɗora mun kankana.
Na ba shekaran jiya kake ba labarin nan ba, amma ka ce malamai sai sun zauna da shi sun mai wa'azi.
A ba da ni ba, ni ba za ka yi min wannan ba. Ni dai abin da nake so in za mu yi wa'azi mu yi wa masu wa'azi wa'azi, mu je mu yi wa
Kana kallon yanzu ya ɗau shawara ya gane duhu ya gane haske.
Kaga ganin annabi mai sauƙi ne a gun musulmi inda ya yarda da Allah. Allah zai samu ga annabi Muhammad Rasulullahi, ka kwantar da hankalin.
To a jihar Gombe kuma 'yan takarar gwamna na PDP sun ƙi amincewa a ba Fantami takara ta kai tsaye.
Ai Allah ne ya jarabe shi shi ma. Ka san mai gidansa ma da ya bayi minista ba sai da ya tsine wa 'yan siyasa ko sannan kuma ya shigo. Eh, ai Allah yana jaraba bayansa, sai da ya tsine wa 'yan siyasa sannan ya shigo. Sai da ya takara so uku yana faɗuwa.
To su 'yan jam'iyyar PDP ga haske sai su ce ba sa buƙata.
To ai kaga yanzu ma ai fara wannan ai. Ai bai san ai kaga. Ai barin ga ya baka wani tarihi da kolo da budurwar kolo. Yawa an maka zace a dunkule. Ka san a gargajiya da akan tura mutum gabar a ce to ba za ka dawo ba sai ka rubuta Qur'ani. Aka tura kolo gabar. Ya je ya ci karatu, ya ci tilawa, ya karatu ya rubuta Qur'ani. Ya dai shekara 13 sannan ya rubuta Qur'ani. To da zai dawo gida, lokacin da zai dawo gida a lokacin shekararsa 23. To sai aka yi masa kwatanci. Aka ce to in ka zo fa aure za a ɗaura maka ko kan ka zo a ɗaura ma aure. Ka san haka ake yi ko?
To fa.
To sai aka lissafa ma yaran da ya bari akwai wata ana ce mata wace ce Zilele. To amma kullum hancin ta fal da majina. Aka ce ka rabe da Zilele, ice na san Zilele, ice to ya ka gani, ice ba na son ta, majina ce a hancin ta, kaza ma ce wannan. Aka ce ai yanzu baka san yadda ta zama ba. To ka san wancan, ice eh, ya take, ice yawan kashi a gona. Aka lissafa masa yara duk iki zaɓa. Sai ya ce to shi dai aka faɗo wata can ƴar gidan wani sarkin sara, ya ce to a bashi ita, ya raina waɗannan. Yau ba shi kenan ba, kolo ya dawo gida ya zo ta da yarinya Zilele kamar zinariya, ta ci kwalliya ta ci gwagwarci, yake a fasa auren wancan a ɗaura auren wannan. A'a, to ita duniya ta yi wa.
Manta ma ai kana ji? Ka gani lokacin da suke tsine wa siyasa, suke cewa ministoci bala'i, suna cikin bala'i da matansu. Ai yayi wannan a Najeriya. Kuma PDP nan ga bidiyo nan yana yawo inda yake rangada mata addu'a baka a matsayinta na kafira. Pantami ya fita daga wancan tsari na musulunci ya fada kafirci, ko ba haka yace ba?
Amma ai bata cikin daji ƙarin ilimi ne.
Eh, wani batan ba, amma ka bata ka fada bakin kuraye a cikin daji, garin ku ne dajin. Za ka bata a daji ka ce ilimi ne, garin ku ne ka wanka nutse a ciki.
Na ba saboda lokaci da mai za a rufe mana.
To wannan shi ne ganganci. Muna kira ga mutane ku daina zagin sana'ar da ba taku ba. Wallahi wata ran Allah zai jarabe ka in ka zage barawo ka haura gidan wani. Da daddare a kama ka tsuru tsuru aka kai ne.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn, àwa ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú.